Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan sabon shirin namu. Idan wannan shine karon ka na farko na ziyarar wannan channel namu, please ku subscribing, ku taɓa ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. A yau bidiyon mu na yau zan gwada mana yadda mutum zai transfer na coins ɗin shi, wato na Core, to another validator. Kamar yadda muka sani cewa yanzu mutanen mu gaskiya sun ɗan sha'afa, ba sa yawan bincike a kai. So ya kamata mutum koyaushe ya rinƙa, idan ka yi delegating, so ka rinƙa dubawa shin validator ɗin da ka ba yana active ko yana inactive ko yana jelly. So sai ka zo ka duba MetaMask naka kamar haka, sai ka shiga MetaMask. So kamar yadda kuke gani, nan shine a kan wallet nawa. So sai ka zo daga daidai nan gurin. Idan naka ba updated ba ne, sai ka je ka update nashi domin ga browser ɗin shi. Idan kuma kana amfani da tsohon MetaMask ne, tsohon version nasu, so ta nan za ka je ka nemo browser. Amma make sure ka yi updating nashi domin wannan ya fi fast. So sai ka zo ka taɓa kan browser. Ok, so kamar yadda kuke gani, nan gashi nan a search bar ne. Nan gashi search bar ne, za ka yi searching ɗin abin da ake buƙata. Kamar yadda kuke, kamar normal browser ce irin su Chrome da sauransu ma haka wannan browser ne, browser ce. So sai ka zo za ka iya taɓa wannan wurin makullin nan ka rubuta don, amma mafi sauƙi dai gaskiya wannan ya fi saurin tafiya. Shi yasa zan yi amfani da shi. Sai ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa, sai ka zo ka yi searching. Sai ka rubuta HTTPS, sai ka sa apostrophe slash stake.coredao.org. So kamar yadda kuke gani, idan ka yi typing nashi kamar haka, gashi nan kuna gani. Idan ka rubuta shi kamar haka, sai ka taɓa search. A wannan arrow ɗin da ka danna shi kawai zai taɓa maka search. So sai mu jira ya shiga. So gashi nan yana loading. So make sure kamin ka shiga sai ka duba ka ga shin wani kalar validator ya kamata ka rinƙa ma validating. Bari na nuna muku irin kalar validators ɗin da ya kamata mutum ya rinƙa delegating coins nashi akai. So kuna gani wannan gashi nan real time ko gashi kuna gan shi ga abin da aka yi mai delegating, sannan kuma bai da Bitcoin hash ba, a mai delegating ɗin Bitcoin hash ba. So kuna ganin commission nashi gashi nan 10%, kuna ganin hybrid score ga 6.99%, ga kuma reward rate. So wannan yana reward ɗin shi gaskiya yana da kyau domin ni ma na mai validating, na mai delegating ɗin some coins nawa. So da kuma wannan mining pool dama su kaɗai ne na ba ma na yi delegating ɗinsu, sai kuma sauran coins ɗina wanda ban yi claiming ba. So kamar da kuke gani gashi, za ku gan su gasu nan, wannan duka validators ne. So yauwa, abin da nake so ku ƙara fahimta a nan shine, kun ga duk wanda kun ga rubuta ma wannan jelly ɗin, so ba zai koma aiki ba, kawai mutum ya cire coins nashi daga gare shi ya transfer. So zan gwada mana yadda mutum zai transfer coins ɗin shi daga validator to another validator. So ka daina ja bidiyon ya tsayi, bari na shiga. Sai ka zo ka taɓa nan wurin menu yanka yankan nan guda uku. Idan ka taɓa shi, sai ka zo nan inda aka rubuta my stake, ka taɓa my stake. So idan kuka taɓa, kuna ganin gashi ina da Core, na yi delegating ɗin Core 22. So sai ka zo a wannan shine reward wanda na samu wanda ban yi claiming ba. Unclaimed reward ɗina shine gashi nan. So kun ga wannan yana da kyau, shi ma na bashi da kuma wannan, amma duka na yi transfer ɗinsu. So sai ka zo ka jayo haka. Idan ka jayo, za ku ga cewa kowanne ga commission nashi, ga commission nashi, wani 10%, wani 5%, ga kuma reward ɗin da za ka samu a ƙarƙashin kowanne. Wannan shi na mai delegating ɗin 19, wannan na mai delegating ɗin 3. So let's assume a ce kana so ka yi transfer. Idan za ka yi undelegating ne, ga wurin da za ka yi undelegating, direct zai coins ɗinka zai koma wallet. Idan kuma kana so ka yi transfer, Sorry, I mean, idan kana so kai delegating, kana so ka ƙara mai wani coins akan wanda yake da, sai ka taɓa delegate, sai ka ƙara ko guda nawa kake so ka ƙara mai. Idan kuma kana so kai undelegating ne, misali ka ya koma cikin wallet naka, zaka zo ka taɓa nan, ko kuma kana so kai transfer kuma, still nan zaka taɓa wurin undelegate. So idan ka taɓa ga wurin undelegate, idan ka taɓa na farkon nan, so shi zai sa coins ɗinka ya dawo cikin wallet naka. Idan kuma ka taɓa wurin transfer, ma'ana ka ga wani validator wanda kake ganin ya fi cancanta ka bashi delegating, kawai kai mai delegating ƙarƙashin sa, sai ka zo ka taɓa transfer. Wannan kawai example zan yi, ba wai zan yi transfer ba ne. So sai ka zo nan inda aka rubuta ka select agent, daga shi nan, daga inda aka rubuta select ɗin nan, sai ka taɓa. So wannan duka suna, kuna ganin ga sunan da validators ɗin ne, ga wani external mining pool one, sai OKX earning, sai kuma Evestec da kuma on parallel, da ga dai sunan kuna gani. Sai mutum idan ma ba gani ba, sai kai ƙasa ka zaɓo wanda ya ma, sai ka taɓa sunan shi. Idan ka taɓa sunan shi, let's assume bari mu yi amfani da wannan kawai, wannan zan yi a example ne. So idan ka taɓa, za ku ga gashi nan ya appear. So kana taɓa delegate, kawai zai yi delegate a ƙarƙashin wannan. So kun gan shi ma, gashi ma yana inactive, yana inactive. Ku rinƙa kula da irin, idan yana inactive kamar haka, idan ba green bane, kar ka mai delegating. Idan yana inactive haka, so ko ka delegating ɗin shi, aikin banza kai, ba za ka samu wani reward ba. So haka abun yake. Idan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku, please ku subscribing, ku taɓa ƙararrawa, kuma ku share domin samun sababbin videos ɗin da za mu ɗora. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.